Karfe 8 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalubo akan mitoci 22.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. Ƙungiyar Amnesty International ta fitar da wasu alƙaluma da suka shafi Najeriya, inda ta ce an kashe akalla mutane 1844 tsakanin watan Janairun 2021 zuwa 2023, wato watan Yuni. A ƙasar Sudan kuma, gwamnatin ƙasar ta yi marhaban da matakin da kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya ya ɗau na ƙin amincewa da gwamnatin dakarun sa kai na RSF. Za ku cewa a Pakistan akalla mutane 300 ne cikin sa'o'i 48 suka mutu sanadiyar ruwan sama kamar da bakin kwarya. Ga labaran yadda muka same su, sai ku gyara zama. Ƙungiyar Amnesty International ta fitar da wasu alƙaluma inda take bayyana cewa kasawar da mahukuntan Najeriya ke ci gaba da nunawa na magance matsalar tsaro a yankin kudu maso gabacin ƙasar ya baiwa jihohi da waɗanda ba na jiha ba damar cin zarafin jama'a, musamman ma inda aka kashe akalla mutane 1848 tsakanin watan Janairu na 2021 zuwa Yunin 2023. Alƙaluma na bayyana cewa kusan mutane 1844 ne suka rasa rayukansu, inda ƙungiyar kuma ta bayyana cewa hakan na cikin wani rahoto mai shafuka 56 da ta fitar a ranar Alhamis. Amnesty International ta ce wasu 'yan bindiga da ba a san ko su ne ba sun kashe mutane sama da 400 a jihar Imo tsakanin shekarar 2019 zuwa 2021, inda suka kai farmaki kan kauyuka tare da rufe ba tare da sun rufe fuskokinsu ba, kuma sun kai hari ga mazauna yankunan tare da afkawa 'yan sanda da kuma 'yan banga. A jamhuriyar Nijar ana ci gaba da takun saƙa tsakanin ɓangaren zartarwa da na shari'a bayan kiran da lauyoyi suka yi na ɗaukan mataki. Yanzu haka dai gwamnatin ta Nijar ta isar da wasiƙa ga kotuna da cewa tun bayan da aka rusa ƙungiyar alƙalai mai zaman kanta wato Saman, doka ta haramta duk wata zanga-zanga ko yajin aiki daga ma'aikatan kotu. Duk wanda ya bijirewa hakan to zai haɗu da fushin hukuma. A jiya Juma'a dai ne alƙalan kotu suka sanar da fara yajin aikin sai baba ta gani, wanda ƙungiyar da aka rusa wato Saman ta kira. Ƙungiyar alƙalan ta Nijar na ci gaba da nuna ɓacin ranta, kuma ƙungiyar mai cin gashin kanta ta gudanar da zanga-zangar nuna rashin amincewa da korar mambobinta biyu bayan da shugaban ƙasar Janar Tchiani ya saka hannu a takardar korarsu. A ƙasar Sudan, gwamnatin ƙasar ta yi marhabin da matakin da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ɗauka a jiya Juma'a na ƙin amincewa da gwamnatin dakarun sa kai na RSF. Idan aka yi tuni, a ƙarshen watan Yunin 2025 ne suka bayyana aniyarsu na gudanar da mulkin yankunan da suke da iko da su, musamman yankin Darfur da kuma Kordofan. Sanarwar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a ranar Laraba ta ce mambobin kwamitin sulhun sun yi watsi da sanarwar kafa wata hukuma mai kama da juna a yankunan da dakarun sa kai na RSF ke iko da su. A ƙasar Pakistan, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, akalla mutane 320 ne cikin sa'o'i 48 suka mutu sanadiyar ruwan sama kamar da bakin kwarya a arewacin ƙasar. Alƙaluman baya bayan nan dai da hukumi suka fitar a yau Asabar na matuƙar tayar da hankali, wanda ya kawo adadin waɗanda suka mutu tun farkon damana a ƙarshen watan Yuni zuwa fiye da 600. Ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa sun yi ɓanna musamman a lardin Khyber Pakhtunkhwa mai tsaunuka mai iyaka da Afghanistan, inda aka bayar da rahoton mutuwar mutane 307 kaɗai. Donald Trump a jiya Juma'a, bayan ganawa da takwaransa na Rasha Vladimir Putin a Alaska, yana mai cewa yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi da Ukraine ya dogara ne kan shugaban ƙasar ta Ukraine Volodymyr Zelensky. Shugaba Trump da babban murya yana mai cewa duk da cewa ƙasashen Turai za su ci gaba da tsoma bakinsu a wannan rikici, sai dai nauyi ya rataya wuyan shugaban Ukraine. Shugaban Trump na faɗar haka ne a wata hira da Fox News bayan ganawarsa da takwaransa na Rasha. Tun da farko dai shugaban ƙasar ta Rasha Vladimir Putin, a yayin taron manema labarai bayan taron a birnin Alaska, ya yi kira ga Ukraine da ƙasashen Turai da kadda su tsaya kan ci gaban da ake samu na samar da zaman lafiya a Ukraine. A daidai lokacin da aka kammala wannan ganawa gaba da gaba tsakanin Trump da shugaban Rasha Vladimir Putin, ƙasar Rasha ta harba jiragen sama marasa matuƙa 85 da makami mai linzami a Ukraine cikin dare, 'yan lokuta bayan ganawar da aka yi a Alaska. Rundunar sojin saman Ukraine ta ce Moscow ta kai hari ne da makami mai linzami kirar Iskander M da jiragen marasa matuƙa kirar Shahid 85 kenan, yayin da kuma suka kai hari kan yankunan gaba a yankin kudu.
Da ke Ukraine. Yayin da Isra'ila ke ci gaba da shirinta na mamaye birnin Gaza, an bar yankin ba tare da wani asibiti ba mai cikakken aiki. Babbar cibiyar kula da lafiya a birnin Alshifa na kokawa wajen gudanar da aiki, inda aka fuskanci ƙarancin magunguna da kayan aiki. Baya ga waɗannan matsaloli, jama'a na yankin na fuskantar rashin abinci mai gina jiki, kamar yadda daraktan likitan Alshifa, wato Dr. Muhammad Abu Silme, yake bayyana cewa ƙananan yara na daga cikin waɗanda ke fuskantar haɗari, musamman ma na mutuwa sabili da rashin magani da dai sauransu.